Masu kallon mu, assalamu alaikum. Ina ma kowa fatan alkhairi, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, zan miƙa saƙon godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya azurta mu da ku masu kallon mu. Babu shakka na ɗan yi fama da rashin lafiya, to waɗanda suka sani sun sani. To ina miƙa godiya gare ku da irin addu'o'i da aka yi min da kuma fatan alkhairi. Alhamdulillah, kamar yadda kuke iya gani, na samu sauƙi kuma gashi har na ma iya yin program. To mun gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya saka da alkhairi. A yayin da nake fama da rashin lafiya, akwai bidiyo da na saki na ita wannan baiwan Allah da masu kallo suke iya gani. Babu shakka a lokacin da na kalli wannan bidiyo ɗin, akwai wani abokina ana ce mishi Bello Sharukan, a nan Kaduna yake. A Facebook ɗin account ɗinsa na ga wannan bidiyo ɗin. So sai na ga ya dace mu ma mu reproduct abin repro, me ake cewa ne, muka dai posting, mu ma muka yi sharing, saboda abun alkhairi ne, al'umma da dama su kalla. Akwai darussa da dama a cikin wannan bidiyo ɗin, kuma saƙo ya isa inda ya kai. Saboda na ga mutane da yawa fiye da dubbanni sun kalli wannan kuma sun yi comment sosai. Akwai waɗanda suka turo min da saƙonni. Tsakani da Allah, a lokacin da kuka tura saƙonnin nan ban da lafiya, ba zan iya amsa muku abun nan ba. Akwai abokaina, fans ɗina, lokacin da nake aiki a gidan talabijin, waƴansu sun mun ishara ga program ɗina na Gishirin Ma'aurata, cewa ai kamar na taɓa yin program makamancin wannan. Babu shakka haka ne. A lokacin mun yi programs da dama. A wancan program ɗin mukan gayyato miji da matansa. Idan matanka ɗaya, in biyu ne, in uku ne, in huɗu ne ma, mukan gayyato ku duka ku zo program ɗin, mu zauna mu tattauna. Kuma program ɗin ya fa'idantu ƙwarai da gaske. Wanda za su iya tunawa da lokacin da nake aiki a Liberty TV sun ga wannan program ɗin. Akwai aurarraki da dama wanda yake sanadiyan wannan program ɗin, alhamdulillahi fa ni'ima, an daidaita. Ba zan iya mantawa ba, ba zan manta ba, akwai wani bawan Allah a Jos, ko Ibrahim ne sunan shi, na dai manta. Wata rana muna program ɗin da abokiyar gabatar da program ɗin, sai ya kira waya yake cewa tsakani da Allah, program ɗin nan yau abin da aka yi wata 6 an kasa daidaituwa, yau gashi a cikin minti 5 mun daidaita abin a cikin program ɗin. Sun samu matsala ne da matarsa, ya watan shi 6 a three seater yake kwana. To amma a cikin minti 5 sai gashi cikin rahamar Ubangiji an daidaita wannan aure. Wato abubuwan da kuke gani a media ɗin nan ba ƙaramin alkhairi ba ne idan ka yi amfani da shi domin sadar da alkhairi. Ba ƙaramin sharri ba ne idan kuma ka yi amfani da shi gurin ainihin yaɗa sharri. So mu yawaita ainihin share ɗin duk abin da yake zama alkhairi. Bidiyon wannan baiwan Allah, waƴansu suna kallon shi a content ne, waƴansu kuma suna kallon shi a da gaske ne. Duk yanda ka kalla, abin da ake nufi a nan shine saƙon ya isa inda ake so ya isa. Yes. Saboda idan ni ban taɓa sakin matata ba, ƙila kai ka taɓa sakin matarka, ko babanka, ko ƙanin babanka, ko wanka, ko ɗan uwanka, ko wani abu. Ko kuma a'a, an taɓa, ni ba taɓa sako ƴata ba, to kai an taɓa saki ƴarka ko ƙannuwarka ko ƙannuwar babanka ko wani naka da makamantansu. So aure, shi yasa Bature, Bahaushe yake cewa aure dodon mata ne. Kamar yadda na ce ne, akwai darasi sosai a cikin wannan content ɗin, ko kuma in ce wannan bidiyo ɗin. A bari mu ji inda take cewa yau ta tashi tana menene? Tana cikin ranta a ɓace yake, sai suka kwashe da dariya. Bari mu ɗan yi ko gurin kaɗan mu ji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina kwana?
Tashi lafiya gida?
Lafiya lau, ya aiki, ya jin daɗi?
Sai na jin daɗi. Da dai ba shi nake yi.
Allah ya kawo mai amfani.
Amin.
Yanzu ma gabaki ɗaya wallahi na tashi ne raina a ɓace.
Ya faru?
To, Me zai faru? Me ko zai
Kalmar da yake son faɗa ko?
Ban ga ban.
In ji ko? Ta ce yau ta tashi ranta a ɓace. Sai suka kwashe da dariya. To wani saƙo ne ka iya fahimta a nan gurin? Na farko sai ka duba wani irin rabuwa aka yi tsakanin shi da ita. Wani in aka rabu shi kenan sai fa tashin ƙiyama. An rabu bala'i. Ƙila an haifi yara biyar, bakwai, kaza, kaza da sauransu, shi kenan. Wannan rabuwan ya shafi yaranku. Yes. Saboda kai da ita ba kwa magana, ballantana ma ku tsaya ku tattauna abin da ya shafi rayuwar 'ya'yanku. Ƙila da kai da ita da ƴan uwanta ma da ƴan uwanku ana nan ana gaba. Kaga aure sunna ne, saboda rabuwa an ƙulla wata gaba. To amma wannan abun burgewa, har ma tana cewa mamanta ma fa tana ji. You know? To kaga wannan za mu iya cewa halas ne rabuwa, sakin aure, amma Allah yana fushi da aikata haka ɗin. Ya faru a gidan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Wato kamawa take. Duk wanda kaga ya saki matan shi to kamawa ne, domin ka ajiye ruwa a kwano ka bar shi ba zai taɓa yin tsami ba. Dole sai in wani abu ya shiga, akwai dalili. Bahaushe ya ce ruwa baya tsami banza. So now muka kalli saƙon wannan da nake magana a kai, ko da a lokacin da aka rabu an rabu cikin faɗa da makamantansu, to amma menene, su sun sulhunta kansu ta yadda cewa we are still friends. Duk da ba su yi maganar 'ya'ya a tsakaninsu ba. Amma saƙon da suke ƙoƙarin nunawa cewa dan yau ka rabu da matarka ko ki rabu da mijinki, ko akwai 'ya'ya ko babu 'ya'ya, kar ku zama enemies. Kar ku taɓa zama enemies. Ba a san inda rana za ta faɗi gobe ba. Wannan shine. In muka ci gaba da bibiyan ainihin shi wannan bidiyo ɗin, ai akwai wani inda ta ce zawarci bala'i ne. Kun tuna? Bari ku ji.
Sannan abin takaici da baƙin ciki, kai gaskiya zawarci bala'i ne wallahi tallahi. Ka kama kanka, ka kama mutuncinka. In Allah ya sa ka yi aure, wallahi duk abin da mace za ta maka ka rabu da ita. Kuna jefa 'ya'yan mutane a cikin hatsari. Abin da kai shi za a yi maka. Ni wallahi.
Kun ji da bakin ku tana cewa zawarci bala'i ne. Wato professionals, abin da yasa na ce na amfani da professional zawarawa shi ne waɗanda suka daɗe a zawarci, ba 'yan ɗazu-ɗazu ba ko jiya-jiya, a'a. Su nake su nufi professional zawarawa, za su iya gaya muku bala'in da ke cikin zawarci. Allah ya ji ƙan Malam Jafar, kullum nakan ba da reference da ce wallahi ku taimaka ma zawarawa. Na taɓa yin wani program, labari ne ya faru da gaske, sai muka yi dramatizing ɗin shi a cikin wani shiri da nake a wani gidan talabijin. Wallahi zawarawa da yawa sun tabbatar min cewa sai suka ji kamar da su nake yi a lokacin da muka nuna wannan drama ɗin. Saboda wallahi wata sabulun wanka wannan sai da aka yi zina da ita, sabulun wanka a lokacin bai fi 200 naira ba, ba zan manta ba. No, 150 naira, naira 150. Take gaya min wallahi tallahi ta rasa yanda za ta yi, gori gurin mahaifinta, gori gurin mahaifiyarta, gori. Ina fa gaya muku cewa wani ɓangare na talaka kenan. Ɓangare na talaka kenan. Su kansu waɗanda suke zawarawan ɓangaren 'ya'yan masu kuɗi, su ma suna facing nasu dilemma ɗin. Su ma akwai nasu manya-manyan matsaloli da suke fuskanta. Ita wancan talaka ce, matsalanta abin da za ta ci, matsalanta kaza, matsalanta kaza, sabulun wanka abin nan. To amma 'yar gidan mai kuɗi ai ba za ka ce matsalanta sabulun wanka ba. Akwai gori shi ma da ake musu. Sun sani, ba sai na faɗa a nan ba. You know? Malam Jafar Allah ya shi ya ce a yayin da mace bazawara sha'awa ya kama ta, to daidai yake da wanda yake jin yunwa, idan ba ya samu ya ci abinci ba, to ba zai iya kawar da wannan yunwa ba. To haka su ma zawarawan suke. Sai dai haka za su yi ta haƙuri, su yi ta haƙuri da makamantan shi. Yasa wasu malamai za ka ji suna cewa ku taimaka ku auri zawarawan nan. Wa'insu aure ne ya mutu ba a iya komawa, wa'insu kuma a'a mazajensu ne suka rasu. Allah shi kyauta. Bari mu je maganar ta na ƙarshe, yana da muhimmanci ƙwarai, kuma wannan maganan Ya shafe ni, ya shafe ka. Duk wanda yake kallo na a yanzu, ko ka aure ko bai ka aure ba, ya shafe ka. Bari mu ji ta.
Malam, mace dai da kake gani, riƙon mace sai mai haƙuri. In mace
Madalla. Kun ji abin da ta ce. Riƙo mace sai mai haƙuri. Da gaske ne. Shi yasa lokacin da aka aure zaka ji ana ce mana ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ni da nake muku wannan magana, na taɓa ce ma wani, nace wai dan Allah, kafin na yi aure kenan. Nace dan Allah me yasa wai in aka zo sai a ce ayi haƙuri? Ni fa na gani nace ina so, sai aka ce kai yaro ne, ba za ka gane ba. Kuma it's true. Sai da mutum ya aure sannan ya gane me ake nufi da ka yi haƙurin. To wannan baiwa Allah, Allah ya saka miki da alkhairi, da ke da idan mijinki ne na da, fine, in kuma an shirya ne, amma dai saƙon da ya kai, Allah ya ba ku lada. Bello Sharukan da ke Kaduna, Allah ya saka maka da alkhairi, dan a gurinka na fara ganin wannan bidiyo ɗin. Alayi alin dai muna so mu ƙara jawo hankalinmu gaba ɗaya. Kai da baka yi aure ba, ka tsaya ka lazamci malamai su gaya maka haƙoƙin aure. Haka ke da baki aure ba, ki tsaya ki lazamci malamai da iyayenki su gaya muku ya aure yake. Ba drama ba ne da ake gani a fim. Sannan kuma a comment ɗinku yawancin mutane suna cewa wai ai kawai koma, ai kaza kaza. No, that is not the issue. Ba maganan komai ba ne a nan. A'a, magana ce ta understanding. Ai matsala ne aka samu har shi yasa ya sake ta. Ina magana da wata da ta kalli wancan bidiyo ɗin a Kano, take ce min ita kuma da kanta ta kai ƙara mijinta ya sake ta. Kun gani ko? Na tambaye ta me ya zafi haka? Ta ce min gashi gashi. Na ce eh, lallai wannan ko a musulunci ya haramta ma ku abin nan. So akwai abubuwa, aure kaman wani irin university ne wanda yake kowa da faculty ɗin shi, kowa da irin matsaloli da yake fuskanta. Shi yasa zaka ga ko a masallatai idan ana maganan aure akan daɗe a masallaci.